Ƙasashen Amurka da Iran na ci gaba da kai wa juna hare-haren soji kai tsaye. A cikin daren da ya gabata, dakarun Amurka sun kaddamar da wani sabon zagaye na hare-hare kan sansanonin Iran. Ita ma Tehran ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare kan sansanonin Amurka da ke yankin tekun Fasha. Waɗannan sabbin hare-haren sun samo asali ne bayan da dakarun rundunar sojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, ta sanar da abin da ta kira hare-haren kare kai da ta kai wa ƙasar Iran. Ma'aikatar yaƙi ta Amurka ta ce dakarunta sun auna na'urorin leƙen asiri na sojojin Iran, hanyoyin sadarwa da kuma sansanonin kakkaɓo jiragen sama. An kai hare-haren ne bayan wani yini da aka sha fama da tsananin dangantaka da kuma musayar yawu mai zafi tsakanin fadar White House da kuma ƙasar Iran, inda shugaban Amurka Donald Trump ya zargi Iran da kawo tsaiko a tattaunawar da ake yi. Ya kuma bayyana cewa tabbas Iran za ta ɗanɗana kuɗarta. Ga abin da yake cewa: "Mun yi musu mugun duka a jiya, kuma za mu sake yi musu irinsa a yau. Ko da a ce ba kunna talabijin ɗinku ba, yanzu na sanar da ku, kuma za mu ga abin da zai faru game da yarjejeniyar. Mun kusa cimma matsaya kan yarjejeniyar sosai, amma suna ta jan kafa, suna maida mu wawaye saboda kun san me? A baya sun yi mu'amala da shugabannin da ba su waye ba." Wanda masu sauraro, sa'o'i kaɗan bayan waɗannan kalaman, rundunar sojojin Amurka ta tsakiya ta sanar da cewa dakarun Amurka sun kai sabbin hare-hare kan rassan sojin Iran. Ma'aikatar yaƙi ta bayyana hakan a matsayin martani kan abin da ta kira ci gaba da tsokanar yaƙi da Iran ke yi. Kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa, sun ta jan kafa kan batun. Za ka iya lura da yadda wani ke ta kawo cikas wajen ƙulla yarjejeniya. Saboda haka maimakon wannan za su ga ruwan bama-bamai na faɗa kan muhimman sansanoninsu a Iran daga Amurka. Kuma ba wai don muna son sake tayar da fitina ba ne, a'a, ba mu da buƙatar sake tayar da komai. Dalili kuma shine mu a matsayinmu na ma'aikatar yaƙi a shirye muke mu kafa sharuɗɗa da za su tabbatar da mun samu irin yarjejeniyar da shugaban Amurka ke buƙata. Sai dai masu sauraro, ba da jimawa ba ita ma Iran ta mayar da martani da nata hare-haren. Rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta yi ikirarin cewa ta harba makamai kan sansanonin Amurka a ƙasashen Bahrain da kuma Kuwait. Rundunar ta IRGC ta ce ta harba makamai masu linzami guda 12 kan sansanin Al-Azraq da Amurka ke amfani da shi a ƙasar Jordan. Sannan Iran ta ce hare-haren nata sun auna jiragen yaƙi na F-35, F-15 da kuma F-16, gami da muhimman ofisoshin bayar da umarni da sanya ido da dakarun Amurka ke amfani da su. Kafafen yada labaran gwamnatin Iran sun ba da rahoton cewa an yi amfani da jirage marasa matuka wajen kai hari kan rundunar jiragen ruwa ta biyar ta Amurka, wato US Fifth Fleet a Bahrain. Hukumomi a Bahrain sun bayar da gargaɗin kai harin sama, inda suka buƙaci mazauna yankin da su nemi wurin ɓuya. Yanzu haka bayan har-haren, har ma Kuwait ta ƙaddamar da matakin kariya na wucin gadi yayin da rundunar sojojinta ta ba da rahoton kakkaɓo makaman da aka harbo mata ta sama. Masu sauraro, wannan ƙazamin rikici na ƙara ta'azzara ne saboda rushewar ƙwarin gwiwar gaggauta cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Tsawon makonni, shugaban Amurka Donald Trump ya riga ya nuna cewa tattaunawa da ake yi da Iran ta kusa haifar da ɗa mai ido. Amma waɗannan fata sun koma ɓacin rai a idon jama'a. A ɗaya ɓangaren kuma, Iran ta yi watsi da abin da ta kira diflomasiyyar ƙarfa-ƙarfa, ta kuma dage da cewa ba fa zai taɓa yiwuwa a cimma yarjejeniya da ita ta hanyar barazana ko kuma amfani da ƙarfin tuwo. Ga abin da suka ce: ba zai taɓa yiwuwa a yi amfani da hare-haren sama da lugudan bama-bamai wajen tilastawa wata ƙasa miƙa wuya ba. Ba su samu nasarar tilastawa Gaza, wani ƙaramin yankin ƙasa, miƙa wuya kan bukatunsu duk da lugudan bama-baman da suka mata na tsawon shekaru 3. Don haka su sani ba za su iya tilastawa ƙasarmu ta Iran miƙa wuya ta hanyar barazanar da suke yi ba. Sai dai masu sauraro, duk da wannan musayar wuta da ake yi, har yanzu ba a rufe hanyoyin diflomasiyya gaba ɗaya ba. Rahotanni na nuna cewa masu shiga tsakani da ƙasar Qatar sun tafi Tehran don sasanta sauran saɓanin da ke tsakanin Amurka da kuma Iran. Haka ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a kai zuciya nesa. Babban sakataren majalisar Antonio Guterres ya yi gargaɗin komawa kan yaƙin basasa baki ɗaya, amma a zahiri abubuwa na ci gaba da taɓarɓarewa. Hare-haren makamai masu linzami, jirage marasa matuƙa da kuma barazana su ne ke mamaye kanun labarai fiye da yadda jami'an diflomasiyya za su iya ƙulla yarjejeniya. Kuma duk wani sabon zagaye na hare-hare yana ƙara dusashar da hanyoyin tattaunawar zaman lafiya ne. A gefe guda kuma, a yau Rundunar sojojin Iran ta sanar da sake rufe mashigin ruwan Hormuz, tare da yin gargaɗin cewa duk wani jirgin ruwan da ya yi ƙoƙarin wucewa ta hanyar za su far masa kai tsaye babu wata tantama. Iran ta ce ta ɗauki wannan matakin ne saboda barazanar tsaro a mashigin ruwan na Hormuz, ta kuma zargi Amurka da keta yarjejeniyar tsagaita wuta akai-akai. Amma rundunar sojojin Amurka ta tsakiya ta musanta wannan ikirarin. Rundunar ta ce jiragen ruwan kasuwanci na ci gaba da wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz. A wani labarin kuma, kafafen yada labaran Iran sun ba da rahoton cewa an buɗe wuta kan wasu jiragen ruwa guda biyu. Ko da yake CENTCOM ta ce ba a harbi ko ɗaya daga cikin jiragen yaƙin Amurka ba a zirin na Hormuz. Sai dai a gefe guda ko masu sauraro, wannan rura wutar rikicin ta shafi ƙasar Indiya kai tsaye. A ranar Laraba, Indiya ta gayyaci wakilin Amurka Johnson Meeks a babban birnin ta New Delhi. Sakataren Indiya Nagaraj Naidu ya gabatar da matsanancin ƙorafin Indiya dangane da harin da aka kai wa jiragenta. A cewarsa, mun yi Allah wadai da hare-haren da aka kai wa jiragen kasuwanci na Seta Bello a kusa da gaɓar ruwan Oman a safiyar yau. Daga cikin ma'aikatan jirgin 'yan Indiya guda 24 da ke ciki, an yi nasarar ceto mutum 21 zuwa yanzu, inda rahotanni suka ce 'yan Indiya guda uku sun ɓace. Ofishin jakadancin ma Oman yana sanya ido sosai kan lamarin, sannan kuma yana aiki kafa da kafa da hukumomin Oman wajen ceto da gano waɗanda suka ɓace da ake ci gaba da aikin yi. Wanda masu sauraro, wannan gayyatar ta biyo bayan harin da aka kai kan wani jirgin dakon mai mai ɗauke da tutar Palau mai suna Seta Bello a gaɓar ruwan Oman. Jirgin, wanda ke ɗauke da sinadarin tantance mai, ya ba da rahoton tashin gobara a ɗakin injinsa da ke da tazarar mita 20 a arewa maso gabashin tashar ruwa ta Sohar, wanda gaba ɗaya akwai ma'aikata guda 28 a cikin jirgin, har da 'yan Indiya guda 24. A baya, ma'aikatar harkokin wajen Indiya ta sanar da cewa an ceto matukan jirgi 'yan Indiya guda 21, yayin da rahotanni suka nuna an rasa mutum uku. Amma sai dai a yau ƙungiyar ma'aikatar jiragen ruwa ta Indiya ta ce an tabbatar da mutuwar mutum biyu daga cikin 'yan Indiya suka ɓace, yayin da ɗaya daga cikinsu kuma har yanzu ba a san inda yake ba. Sakamakon harin, rundunar sojin ruwan Oman ta amsa kiran neman ɗauki da aka yi mata, inda ta ƙaddamar da wani aikin ceto. Kuma a cikin sanarwar da ta fitar, ma'aikatar harkokin wajen Indiya ta ce ci gaba da hare-hare kan jiragen ruwa abin damuwa ne matuƙa a wurin. Sannan ta ce waɗannan abubuwa da ke faruwa sakamako ne kai tsaye na rikicin da ke faruwa a yankin. Haka kuma Indiya ta kira da a gaggauta yayyafawa rikicin ruwa, tare da buƙatar dukkan ɓangarorin su nemi hanyar warware matsalar ta hanyar diflomasiyya. New Delhi ta ce dole ne a kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa jiragen kasuwanci da gine-ginen fararen hula. Indiya ta ci gaba da kira da a dawo da zirga-zirgar ruwa cikin walwala, tare da jaddada cewa lallai ne a bar mashigin ruwan ƙasa da ƙasa a buɗe domin harkokin kasuwanci. Daga bisani rundunar sojin Amurka ta tsakiya ta tabbatar da cewa ita ce ta auna jirgin Stabello ɗin a mashigin ruwan Hormuz. Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na dare a ranar 9 ga watan Yuni. Washington ta ce matakin wani ɓangare ne takunkumin da ta ƙaƙaba wa Iran a teku. Kamar yadda rundunar sojin Amurka ta bayyana, jiragen yaƙin Amurka ne suka harba makamai masu linzami da suka sauka a daidai kan ɗakin jirgin. A halin da ake ciki kuma, kamfanin tsaron teku na Burtaniya Ambrey ya yi tsokaci kan lamarin, inda ce da alama harin yana da nasaba da ayyukan Amurka da ke auna jiragen ruwa da ke da alaƙa da Iran. Harin na Seta Bello ya biyo bayan wani lamari da ya faru a tekun a ranar Litinin wanda ya shafi jirgin dakon mai na Marax, inda aka kai masa hari a zirin Oman bayan zargin yayi yunƙurin tafiya zuwa wata tashar jiragen ruwa ta Iran. Suka kuma ruguza jirgin dakon mai na Marax a gaba da gaɓar ruwan Oman. Wanda da wannan, masu sauraro, za mu fahimci cewa a yanzu haka manyan hanyoyin kasuwancin tekun duniya sun koma fuskantar barazanar rikicin soja a yammacin Asiya, sakamakon wannan sabon rahoto na mutuwar 'yan Indiya guda biyu da kuma ɓacewar ɗaya da aka tabbatar. Asarar da wannan takun sakan ke haifarwa ta wuce maganar faɗan baki kawai, kuma lallai alamu sun nuna cewa babu sauran lokacin tsayawa jira kafin a sasanta wannan rikicin. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.